ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه, بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك وعنئم وزد على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ba mu da tambayoyi a hannu, sai dai tambayar da wani ya ko kuma take yawo, malam menene hukuncin? Wani lokaci ba za mu ce tambayar ka sai ta taƙaito akan Ramadan kaɗai ba. Duk abin da suka tambaya mun sani ga amsa, ba mu sani ba mu sani ba, khalas. Hukuncin wai shukar da aka shayar da ita da ruwan giya, kamar yaya? A ce shuka ce masara ko acca ko iburo ko wake ko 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 ko, wai kuma ruwan giya aka bata ta sha ta girma har ta yi 'ya'ya, to a ci wannan shukar? Maiwa shi mai wannan tambayar yana hango to ai giya ce fa. To amsa ana ita ce ƙwarai ya halatta a ci wannan amfani, inda ita ba giyar ba ce ai. Saboda inda za ce da kai ka ɗauko wannan hatsin ko shukar da ta nuna za a ci, ka baje ta ka fitar da giyar maganta ƙarara, ruwan kuma daban, za ka iya gani? Ana samun wani lokaci agwagwa ta ci najasa? Ba ta ci? To me hukuncin agwagwa? Me halaccin cinta? To za ka iya fito da a cikin tsokar agwagwa ka ce gaba haya? Saboda idan abu ya riga ya narke ya zama abu daban, ana ba shi hukuncin wannan sabon abun ne. Shi yasa idan mutum yake ta cewa wallahi na sai turare amma an ce a cikin turaren akwai abin da ake cewa alcohol, sai mu ce ba ruwanka da wannan maganar alcohol din, sunan shi turare. Saboda inda za a ce ka wato tsiyayo turaren akan wato faranti ko kwano ko tasa, ka fayyace ruwa daban, shi alcohol din daban, fragrance daban, ba za ka iya ba. To haka abu idan ya haɗu da abubuwan da suka haɗa shi, ana ba da hukunci kan abin da yake sabo ne, sai idan wani abu ya bayyana ƙarara. Ƙarin misali, lokacin da ka je ka sayo tumatir da tattasai da kafi zabo da nama ka kawo gida, ba zuwa za ka ce da mataka ba ni kafi zabo na da tumatir da albasa, ta zaka ba ni abinci na. Waɗannan abubuwa sun rasa asalin, sun koma sun samar da wani abu sunan shi mai abinci. Ku fahimci wannan gwari-gwari na gaya muku. Saboda haka wannan dabba da kake magana ko in ce wannan shuka ya halatta a ci, sai dai in za mu kalli wata fatawar mu ce tun da dai abin har ana ma wasa giyar ake shayar da abinci, to mun daina cin wannan abun naka, ba don haramci, sai don kaffa kaffa da toshe ƙofar ɓanna. Saboda wanda har zai iya ta'amuli da giya a wannan yanayi, to kila ma shanta aurensu ba wata matsala ba ne shi aurensa. To saboda nuna gabanmu da wannan biris da yi da haramcin giya har yana shayar da shuka, sai mu ƙaurace mata don wannan dalili. Kamar yadda idan karuwa ta gina masallaci da kuɗin karuwanci, ta ɗauki kiɗin masallaci da komai ta miƙa wa liman aje abota ma Allah, za mu yi sallah, sai dai ba ta da ladan ko kobo, saboda abinta daga aikin banza ne. Mu sallar mu ta yi.
Saboda annabi ya ce an sanya min ƙasa dukkaninta mai tsarki ce, masallaci ce. Sai dai a ɗaya fatawar kuma sai mu ce a'a, ba ma so, tun daga yanda yinin keke. Me yasa ba ku? Sai mu ce saboda daga ƙazanta kika kawo. Manufar mu kowannen ya sa ta sadoda a guje ta, in ya so a ceto ta daga halin da take ciki. Amma baka haramta sallah cikin wannan masallacin da sauran matsaloli da ke kama da irin wannan. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan na zaɓi daga karanto aya ɗaya mu tsaya kai ne saboda ita wannan ayar da na jinkirtar da bayani akan ta jiya, kuna iya tunawa? Ta zo ne a matsayin aya ce mu'tarida, wato ta bijiro ne cikin jerin gwanon bayanai da suka gabata da masu zuwa kuma bayanta. Babban malamin tafsiri al-Imam Ibn Kathir ad-Dimashqi, Allah ya rahamshe shi, da ya zo kan wannan aya sai ce, bari ku ji mai ce, ya ce thumma a'tarada bi jumlatin dallat ala anna al-hukma fi ad-dunya wal akhirah lahu wahdahu la sharika lahu, faqala laysa laka min al-amri shay. Aya 128 sai ce Ubangiji sai ya shigo da wannan aya a matsayin aya mai bijirowa don ya nuna hukunci da gaba ɗayansa kacokan nashi ne. Hukunci a nan duniya ko a lahira ba wanda ke da tarayya da Ubangiji akan cewa a yi ko kar a yi in ba shi ba. Kenan ya tafi akan cewa wannan aya ce i'tiradiyya. To ba shi kadai ba, haka Az-Zamakhshari mai Kashaf tare da mu'tazilancinsa shi ma ya tafi akan wannan. Sai dai babban malamin tafsiri Sheikh Nasir Sa'adi, Allah ya ji kanshi, fiye da shekara 40 ya bar duniya, babban malami Ibn Uthaymin ne a yankin Unaiza, a cikin tafsirinsa mai suna Taysirul Karimir Rahman, shi ma ya tafi akan cewa jumla ce mu'tarida, amma tana magana ne kan abin da ya faru a yaƙin Uhud. Da aka yi yaƙin Uhud a shekara ta biyu, araftum, sai aka samu wani mutum ana ce da shi Ibn al-Qami'a, ya jefa wa manzon Allah dutse sallallahu alaihi wasallam, hasar da kai masa rotse. Sai ce yaya mutane za su tsira gaban Allah suna ma annabinsu rotse? Allah ce a lamarin ba naka ba ne ya Rasulullah. La ilaha illallah. In naso na gafarta musu, in naso na azabtar da su. Shi kaji inda ya tafi kenan. Imam al-Bukhari har yau dai cikin bayanin shi Ibn Kathir sai da ya koro ruwaya. An gane ko? Ya ce wa qala al-Bukhari حدثنا حبان بن موسى أخبرنا عبد الله أخبرنا معمر عن الزهري حدثني سالم عن أبي سالم دنجرن عبد الله بن عمر كينان يتي أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رفع رأسه من الركوع في الركعة الثانية. ياجي النبي إن يدغو دغ ركوع ركعة تبيو أصلى أصباهي na ji yana cewa Allahumma la'an fulanan wa fulan, Allah ka la'anci wani da wani, ya kama sunansu a cikin alqunut saboda abin da suka yi na cutar da addini. Sai Allah ce a'a, wannan bai shafe ka ba, banni da su kawai, tunda ya nassanta suna. Bai kore kuma alqunutu akan ainihin bannan mabannata da musiba in ta faru, amma kar ka yi ta'ayini, sai dai ka faɗi ainihin sifar abin da aka yi na munafinci ko kafirci. To haka malamai suka bambanta wajen fassara ma'anar wannan aya. To kaga ashe ta shigo ne, muna kiranta jumla mu'tarida, i'tiradiyya kenan. Ina fata kun gane abin nufi ko? Haka Imam al-Baghawi, haka at-Tabari, Nake fahimtar suka tafi akan cewa jumla ce wadda ta bijiro, mana ta shigo ne ta nuna wato wancan bayanin ko da yaƙin Uhud ne lokacin da aka yi a yaƙin Uhud, kuma kun san sahabbai guda 70 suka yi shahada a wannan lokacin yaƙin ne. Abu Dujana ya ɗauko jan bandeji ya ɗaura a goshinsa. Suka ce in aka zo yaƙi, in aka ga Abu Dujana ya ɗaura bandeja, to ta bakin Hausa za a yi bala'i kenan. Ya ɗauki takobi kuwa, annabi ya ce wa zai ɗauki wannan takobi? Sallallahu ya yaƙi da shi. Umar ya ce ban taɓa burin shugabanci ba sai ranar. Kowa ya ce ni ne, ni ne. Ya ce amma wa zai riƙe takobin ya ba shi haƙƙinsa? Sai kowa ya sauke hannun shi. Abu Dujana ce ana ya Rasulallah, zan iya. To shi ne fa da ya ɗauki takobin ranar Asabar ɗin nan shekara ta biyu, afwan, yaƙin Uhud shekara ta nawa ne? Shekara ta uku. To za ka yi ɗauki takobi ya fara raira waƙa, ya ce inni mru'un ahadani khalili wa nahnu fi safi laddan nakhili alla akuna dara fil kabuli adrib bi sayfillahi war rasuli. Ya ce ni ne mutumin da masoyina manzon Allah ya gina min alkawari in ɗauki takobin nan in da wuyan arna, kar kuma in kasance koran baya. Kaji maza mutanen manzon Allah. Abu Dujana, wa ya san cikakken sunan shi? Simak ibn Jamil. Wannan sahabi shine fa a lokacin yaƙin Uhud ya zo yake fa akan annabi haka, ya ce duk kibiyar ta zuba a bayana, la haula wala quwwata, duk kibiyar ta zuba. Sai da suka ce sai da kibiya ta yi bayansa kamar bayan beguwa. Kusan beguwa? Da beguwa da bushiya wacce ce ƙaya ta tafi tsayi? To saboda yawan kibiya da kibo suka zuba a bayan shi. Kaji manya mutanen manzo waɗanda wasu la'anannu ke zagin su. La ilaha illallah. To a wannan lokacin ne suka ce a fatawar yani bisa nasu sa'adi, annabi yancin magana, kaifa yuflihu qaumun shajju wajha ko jabhata nabihim aw kama qala. Allah ce laysa laka min fi shay. Abu Dujana kuma kun san bai mutu ba a wannan yaƙin, sai bayan kusan shekaru ma 8 daga baya tukun. A yaƙin ina ya rasu? Ku tuna. A dai wannan yaƙin ga kibiya na ta zuba a bayan shi. Dan ka san wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnil kitaban muajjala. Sai a yaƙin Yamama lokacin da aka je yakar Musailamatul Kadhab. To wannan jumla ce ko aya ce i'tiradiyya kamar da bayani na'am ya gabata. Laysa laka min al-amri fi na'am laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba, ay ila an yatuba kenan. Araftum? Ya ai ba abin da ya shafe ka ya manzon Allah na daga lamari, lamarin a hannun Allah yake. In ya ga dama ya tuba gare su, aw yu'adhibum ko ya musu azaba, fa innahum zalimun, ay su az-zalimin. Kuma abin da ya faru kenan, wasu daga ciki sun tuba, tunda Abu Sufyan yana cikin waɗanda ya musu addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'ar. Ina nufin Allah ta'ala ya karɓi tubansa, ya gyara halinsa, ya musulunta. Wasu su kuma an kashe su a yaƙin Badar, wasu kuma haka suka mutu. Saboda haka Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Walillahi, aya ta gaba.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Walillahi ma fi samawati, haka ne, wa ma fil ard yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ghafurur rahim. Aya 129 kenan cikin wannan sura ta uku. Walillahi ma fi samawati wa ma fi ard, abin da ke cikin sammai da ƙasai duk na Allah ne.
Mallakansa ne, shi ya mallaka. Bayansa ne, batunsa suke, kuma halittansa ne, kuma mulkinsa ne. Duk abin da gani a bayan ƙasa, ko da an cewa ne mai sarauta ne, to an ba shi aron mulkin ne kawai. Hakikanin mai mulki shine Allah. Don ci sace da kai mai sarautan ya rasu, ko a ce an yi masa juyin mulki, to wa zai ma Allah wannan kuwa? Halitta kuma, ko da dai zaka ji ana cewa khalaqa an-najjarul kursiyya, khalaqa al-kursiyya an-najjaru, da ɗaya ne taqdimi da ta'khiri. Ai kafinta khalaqa ya halicci. To ai hakikanin halitta ba mai halitta sai Allah. Saboda ko da kace kafinta ya halicci kujera ko tebur ko girti ya sassaka lauje ƙota daga bishiya, to ita bishiyar waye halicce ta? Waye saukan mata da ruwan da ta sha? Waye hore mata hasken rana da ta zuƙa da 'yan botany ke kira photosynthesis? Waye? Ashe hakikanin mai halitta ba mutum ba ne. Araftun? Da haka abin da ke cikin sammai da ƙasa duk na Allah ne. Yaghfiru liman yasha, yana yin gafara ga wanda yake so. Wa yu'adhibu man yasha, ya azabtar da wanda yake so. Dama mai kaya gaba ɗaya dole yanda ya ga dama mana. Ko kai da motar kai abin da kake so, to sai dai kai ba a yadda da motar ka ba, sai dai ka sarrafa ta bisa da'irar shari'a in kai musulmi ne. Amma shi Allah jalla jalaluhu shine fa'alul lima yurid, mai yawan aikata abin da yake so. Da ni da kai da ke da su da mu, ba daidai ba ne mu yi abin da ranmu ke so. Saboda in ka bi ta rai sai ta kai ka ga ramin halaka. Son zuciya suka ce ɓacin zuciya. Sai dai ka yi abin da rai ke so bisa son mahalicin rai ɗin. Amma shi ko Allah buwaye gagara misali, yana gafara ga wanda yake so. Allah ya samu na cikinsu. Ya yi azaba wa iyakum, ya yi azaba ga wanda yake so. Allah kar ka samu kasan cikinsu. Wallahu ghafur rahim. Lalle Allah mai yawan gafara ne. Kalmar ghafur shine mai daga mighfar ne ai. Ga laifin sai Allah ya rufe, ba wanda ya gani. Suka ce ranar lahira Allah zai yi mumini gafara, sai kira shi ce kalli zunubanka. Ce Ubangiji na gansu. Ya ce kayi a duniya ka saɓe ni, na rufe asirinka babu wanda ya ganka. A yanzu ma ban yadda kowa ya ga zunubin ba, je kana yafi, je ka aljannata. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahumma rahamna. Allah ka rahamshe mu ya Allah. Shi yasa aka ce mutum idan ya lazimci kalmar la ilaha illallah, to ita kadai za ta rinjayi tuli tarin kayan zunubin mutum. Ran lahira a zo da kalmar shahada a ɗora ta a ɓarayin mizani ɗaya, ga tuli tari na ayyukan banza ga sunan maɗuɗai masu yawa. Sai Allah ya sa a sa kalmar shahada sai ta rinjaye su. To sai dai irin wannan abun ai kaffa kaffa ne, kada wani ya fahimci kamar ga dama kuma ta yi ganganci. Allah ka tsare mu. Je ka aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ci gaba.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Wa Allah.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Na gaya muku wani sahabi ne ke cewa in ka ji wannan kira to mahaliccinka na kiranka, ka ara masa kunninka. Saboda ko dai zai umarce ka ne to ka umartu, ko zai hane ka ne ka hannu. Wani sahabi ne? Ibn Mas'ud. Jamil.
Sai Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kamar mun ce na'am labbaika ya rabbana, ko? Kamar mun faɗi haka ne, sai ce la ta'kulur riba adha'afan mudha'afa. To nan umarni ne ko hani ne? Hani, dan ya ce la, kar ku ke cin riba. Na'am? Bahaushe kan ce kar ku ke, wasu kan ce kar kuna ko kar ku dinga idan fi'ili mudari'i ne. Kuma haka zuna kar ku ke cin riba ci riɓanye kan riɓanye. To ko da aka ce kar ku ke cin riba ninki bisa ninki, ba kuma ana gaya maka wanda bai zama ninki ba ninkin ya halatta ba ne. An gane? In wani ce kar ka yi zagi da yawa, sai ka ce ok to bari yi kaɗan. A'a, wani ana kiransa adadi la mafhuma lahu, ba shi da mafhumi. Araftum? Allah ya ce kar ku ci riba adhafan mudha'afa, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, da fata za ku rabota. Ita riba tana da haɗari ƙwarai, takan kwashe albarkar tattalin arziki, takan yawaita masu arzikin ƙarya su ƙaru, takan ƙara talauta matalauta su ƙara talautuwa, takan haifar da gaba, takan buɗe mai iblis ƙofar samun galaba akan mutum, takan buɗe ƙofar Allah zai yaƙi da mai cinta. Haka ya faɗa a cikin aya mai lamba 278. Ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Ku bar riba ko zan yaƙe ku, inji Allah. Ashe riba kan buɗe ƙofar Allah yaƙe ka. Kuma riba takan sa masu cinta in suka fito daga kabari yanda kasan suna da farfadiya, haka Allah ya faɗa a dai cikin Bakara aya 275. Ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama ya har zuwa ƙarshe. Masu cin riba ba sa tasowa daga kabari sai kamar wanda shedanu suka dake shi yana farfaɗa, nan za a gane shi. To nan sai sake faɗa kar ku ci riba adhafa mudha'afa. Kuma ya faɗa a cikin sura mai lamba 35 aya 39, ya ce me wa ma ataitum min riban liyarfa falarbu inda Allah. Duk abin da kuka ba na riba to ba zai haɓaka ba. Amma wa ma ataitum min zakatin turillah falakum abin da kuka bayar na zaka wannan ne ke haɓaka. Amma riba idan kuka bayar domin ya haɓaka cikin dukiyar mutane fala yarbu inda Allah, babu albarka ciki. Kuma cikin hadisi wanda yake shahararre tabbatacce, an nuna hadisin Samura ibn Jundub, an nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane a cikin ruwa na kwatami, ruwa mai cike da ainihin wato rubabben maruru da ya fashe, ruwan ɗiwa, ruwa mulawwas, ga mutane ciki suna kurɓan wannan najasa ɗin. In suka zo fitowa daga ruwan, ga wasu mutane kamar mala'iku suna dukansu da dutse su koma. Aka ce da manzo Allah, waɗannan maciya riba ne cikin al'ummarka. Yau ko ta shige mu gaba ɗaya, ana cinta ana ganin kamar ba komai ba ne. Har aka kai ga jallin da aka ce to ya kamata dai a magance harkar riban nan. Aka fara tunanin samar da banki na musulunci. Yanzu akwai guda biyu ko da Jaiz da Taj na tsammani. Wasu suka buɗe bankin suka yi window, madadin su yi ƙofa suka yi window. Irin su Stanbic IBTC su ma suka rufe, irin su Stalin su ma suka rufe. Duk sauran harkar riba suke yi kawai. Wasu kuma suka ci gaba da ba da fatawa, ai babu komai a ci gaba da ci da sunan musulunci. Shi ko a musulunci wallahi abu ko ya halatta dan kai kaffa kafin faɗa rami gara ka bar shi da ka buɗe mutane ƙofa, saboda duk abin da suka yi na badakala kai ke da ɗawainiyar wannan fatawa ja'ira da ka bayar da sunan ilimi. Mumini baya zama cikakken mumini har sai ya guji abin da kila ma ya halatta, hadaran min an yaqa fi ma hurrima alai. A mai da hankali. To riba ga tana ana cinta. Fitattun riba guda uku ne. Mece ce roto? Riba suka ce ƙari akan dukiya ta hanyar da shari'a bata amince ba. Wannan a dunkule ta arifin ke.
Akwai riba ta fifiko, riban fiko kamar yaya? Mutum ya ce ga doya sanda ɗaya, tuba ɗaya ta doya, misali ka ce wanda ake Amina, tun da ƙasar doya ce, ko ta Jalingo misali, ko wani yanki na Nasarawa misali, zo ka ɗauki doya ƙwaya ɗaya ta wannan yanki amma ka bani guda biyu da muke a Kano. Baya halatta. Ɗayan nan da ka samu ɗori kan ɗayan can riba ce, ribar fadl. A fahimtum? Haka misalin da muka sha bayarwa, mutane su je banki su fito da wato ainihin takardun kuɗi sababbi ƙalƙal masu ƙanshin abin da ake cewa mint ɗin nan, ya ce to ga sababbin kuɗi dukansu naira 10,000 ne, amma tun da sababbi ne kuma 'yan naira 10 ƙalƙal ko 20 20, kuma lokacin sallah ya karato, za ka je ƙauye kila za ka yi bajinta ka ba yara kyauta, a ce sababbi ƙalƙal, to ɗauki 10,000 nan amma ka bani tsofaffin naira 11,000, tun da ya tsofe ka bani. Riba ce ta wace fuska? Saboda an yi fifiko tsakanin kuɗi da kuɗi, a zala ya juz. To kuma suna nan suna yi. To sai dai mutum ya kiyayi haɗuwa da Ubangiji, wanda ya bi son zuciya zai gamu da ɓacin zuciya. Akwai kuma riba irin ta ainihin riban nasi'a, riba ta jinkiri. Yawanci wannan ɓangaren bashi ne. Ga bashin naira 30,000, yaushe za ka biya? Eh, wata mai zuwa. A tun da yake haka ne, to ka biya naira 32,000. Wannan biyun haramun ne. Dalilinsa, to ai na masa jinkiri ne. Inda zan sanya wannan 30,000 a kasuwa, kila ta kawo min 40,000. Shi kaji logic ɗin shi kenan. Manufar bashi a musulunci taimakekeniya ne, insaniya, humanity. Wannan ƙarin da kai baya halatta, haram ne. Ya haɗa da hatta na sha faɗa, bashin da gidajen waya ke ba mutane, you can borrow, ka sa su cire, riba ce saboda akwai ƙari ciki. Araftum? To wannan. To sannan kuma ballantana akwai wanda ya fi wannan mamuni. Mutum ne wai sai ya zo ce da kai, to da Allah ba na rance naira 100,000. Sai ya ce da shi, to gaskiya babu kuɗi, amma ina da kayan kuɗi. Ɗauki wannan wayar, sabuwa ce, kuɗinta na sai da 120,000 ne. Je ka sayar, ka cire 100,000nka, ka dawo min da 20,000. Ba ya ɗauki waya ba? Ba zai tafi ba? Can sai dawo, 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 dawo. Wayar na saita, ka saida min ita a matsayin 80,000. Kuma 100,000 na kan shi. Kun gane kuwa? Ai kuɗi yake buƙata, yana bukatan cash, quick cash, ba shi da shi. To sai ya dinga wato uzura ma wannan bukatan nan tashi. Tunda ya zo ba shi da kokobo, yana Allah Allah, to ai kila ma in ka je kila ka sha wahala baka samu mai saya ba. To dawo, ni ga 80,000 na sai ta a haka. Sai ka ba shi kuɗin, amma ka tashi biya wannan ko ba gaya maka ba, ai haramcin a fili yake. To hanyoyin cin haramun suna nan da yawa. Ko mutum ya dinga zunduma rantsuwa, wallahi tallahi billahi kayan nan kaza ne. Dole sai ka rantse, ka faɗi gaskiyar ka mana. Ba ina nufin mutum ɗan ya tsuga kuɗi wannan riba ba ne, wannan ciniki ne. Amma tun da magana ake akan cin dukiya da ɓanna da ƙuntatawa mutane, amma tsoron aya tana magana ne akan mai wato ya ku masu imani, kar ku ci riba, riɓanye kan riɓanye, ninki kan ninki, nan na ga kan nan na ga. Ku tsoraci Allah da fata za ku rabauta. Wattaqun narar lati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wutan nan da aka tattale ta dan kafirai. Kenan abin fahimta, ita kanta wutar lil kafirin uiddat laysa lil mu'minin. Ashe asalin wuta ma dan kafiri ake. To kai me kai ka cikin ta, kai mumini kuwa? Ashe aikinka ne, ashe halinka ne.
Allah kar ka samu hali irin na 'yan wuta. Wa ati'u Allah war rasul. Na'am. Wa ati'u Allah war rasul, kuma ku bi Allah da manzo. Kajifa. Ku bi Allah da manzansa. Aina. La'allakum turhamun. Da fata za ku rabauta. Kaga ayan nan tana nuna mana wato bin manzon Allah bin Allah ne. Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Shikenan magana ta kare. Ashe wanda ya ce da kai ni ba ni ba hadisan manzon Allah, ni zan bi tsoron Qur'ani ne kawai, to kaga batacce ne. Batacce ne. Ta ya za ka fahimci saƙon Qur'ani baka tafi zuwa ga bayanin manzon Allah? Adi ibn Hatim al-Ta'i, Ibn Kathir ya koro cikin tafsiri wannan magana, at-Tabari, afwan, at-Tabari, ban sani ko da Ibn Kathir ba. Ya zo yana karanta wata aya a cikin suratul Baqara. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajr. Ko? Allah ce ku ci ku sha. Lokacin azumi, lokacin sahur, ku ci gaba da ci ku yi ta sha. Har sai kun ga farin zare ya bayyana daga bakin zare. Adi ibn Hatim, Allah ya ƙara masa da sai ya fahimci farin zare, sai ya ɗauki abin harfiyan, wato a gwari-gwarin harshe, sai ya kusato da kwanon abincinsa. Dai tsakaninka da Allah bisa ya ƙi ta faɗi ne. Ina fata an gane ko? Ko wani ya baka labari, a rana ta faɗi. Ka tashi ne firgigi a cikin bacci, a rana ta faɗi kai kuwa ne. Sai ka kai apple baki. Yanzu ashe lokaci bai misali. Wannan uzuri ne za a ɗaga mutum ainihin kafa akan irin waɗannan abubuwa. Ina fata an gane? Ku bi Allah, ku bi manzo. Da fata za a yi muku ainihin rahama. Saboda manzon Allah bai sa ya canza ba. Abinda nake cewa nan, kaga waɗannan suke da security, su ne kuma shiryayyu. Suka ce ya manzon Allah, yau ai ba mu ga wanda bai zalunci kanshi ba. Ya ce a ba yanda kuke tsammani ba ne. Zaluncin da Allah ke ne ba yanda kuke zato ba ne, ana nufin shirka ne. Sai kai su zuwa ga aya ta 13 a cikin sura mai lamba 30, suratu 31, suratu Luqman, inda annabi Luqman ya ce da ɗan shi, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. To kaga nan sahabbai tare da ilimin su ba su fahimci ma'anar shirka ba, sai da manzon Allah ya zato. To kai asuwa da busasshen tunaninka ka ce za ka wadatu gabarin suna annabi. Na taɓa jin irin waɗannan ɓatattun, wani yana hira da shi, ya ce to gashi ka ce kai ba ruwanka da bayanin annabi ko sallah, to ya kake yin sallah? Sai ce a sallah sai in yi ruku'u. Ya ce ina ka samu ruku'u? Da Allah ya ce ai sallah, wani hoto Allah ya saukar ana maka demonstration ga yanda ake ruku, ya ka samu? Ya ce ai haka Larabawa ce. Ayya, haka Larabawa ke yi? Ka bar bayanin shugaban Larabawa? Kaga ɓatacce ne kai. To suna nan suna kiran kansu wai Qur'ani, lokaci la shaydaniyun ne. Ta ya zaka zama kai wai Qur'ani zalla? Ba da haka ta tsine tsiya a garin nan ba? Mun san lokacin ai, muna yan makaranta lokacin 1980. Wace balahira ce Kano bata gani ba? Allah ya ƙara kare ta da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Saboda haka Allah ta'ala na cewa ku bi Allah, ku bi manzo, da fata za ku samu rahama. Allahumma rahamna. Aya ta gaba.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
So ne suwa?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Ci gaba.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Aya 133. Allah ya ce wasari'u, maza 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 ku sa azama, ku yi sauri. Nan Allah yana mu'mine magana ne. Allah ya ce ku yi sauri, ku yi hanzari zuwa ina? Sai ce ila maghfiratin min rabbikum, zuwa ga wani tanadi na musamman na gafara daga Ubangijinku. Allahu akbar. Wa jannatin, ku yi sauri zuwa gidan aljanna, arduha as-samawati wal ard, fadinta kamar ka ce sammai da ƙasai ne. Wannan an gaya maka don hankali ya kama ne. In ba haka ba, a aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba je, bai taba ɗarsuwa a zuciyar mutum ba. Uiddat, an tattale ta ne, an tattale ta ita mai aljannar ga kowa da kowa, lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Kenan idan mutum na so ya shiga cikin wannan da'ira, ya zamanto minal muttaqin. Kuma ya ce inna akramakum indallahi atqakum. To su ne su waye masu tsoron Allah? Sai ya ba da sifar su. Ka ji sifar Allah, ka samu na cikin su. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, waɗanda suke ciyar da dukiya fis sarra, a cikin hali na karsashi, suna cikin annashuwa, suna da shi, wad dharra, a cikin hali na kuntata. Ashe kenan baka da dalili na ka ciyar da dukiya ko da baka da shi. Misali, kana da naira 100, ɗauki ɗaya ka bayar mana, tara taka ce. Na sha faɗa a nan, ban sani ba ko a nan ne, idan ka ɗauki miliyan 5, duka-duka zakkanta naira 125,000 ne kacal a dai kuɗin Najeriya yau. 5 million, idan ka kasa ta gida 40, za ka fidda zakkar naira 125,000 ne. Ya Allah, dan Allah, miliyan 5 ka cire 125,000, wanda aka bar maka ne ya fi yawa ko wanda ka cire ya fi yawa? Amma sai shaidan ya ce ka ga in ka bayar taya ka ta fara fashewa, ai ga gidan haya. Ya fito maka ta hanyoyi iri-iri na tsiya ta ku. Kuma inda mutum zai tashi ya tafi misali wajen shopping, sai kashe 500,000 ko kifta ido bai yi ba. Shaidan kenan. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa al-fahsha. Yana muku barazanar talauci, amma yana umartan ku da alfasha. To in ku har wannan lissafi haka ne, na ce da ku miliyan 5 zakkan 100,000, to kenan miliyan 10 zakkan nawa kenan bisa wannan lissafin? Ashe duk wanda ka ji aka ce ya fidda zakkan miliyan 500, ya kamata ka kalle shi, ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. To a kanan nan ba masu iya fidda zakkan biliyan 1 ne? Kano aka ce ma Kano wasa ce? Biliyan akwai wanda zai iya, amma suna fitarwa? Su suka sano lokaci na zuwa. Ko in za a fitar, a tara talakawa wajen mutum 500, a dinga jefa musu 500 biyar. Allah sarki talakawa miskinai, kuma su yi dogon layi kamar man fetur ya katse a ƙasa. Har ma da 'yan ma'abba, 'yan bani na iya mai kuɗi, ana dukan mutane, kai ku tashi nan, ana dukansu suna nema. Ta suka iya talauci gashi nan kamar yayi magana. To ku ji tsoron Allah, ku fidda zakkan nan, haƙƙin Allah ne dole. In ba haka ba akwai maciji ashija'ul aqra na jiran masu ɓoye zakka. Annabi ce tana lasan masu hana zakka, tana cewa ana kanzuka, ni ce dukiyarka da ka hana. Aka ce idan ta tsartar da yawunta a jikin wanda ke cikin kabari, yawunta inda za ta tsartar a duniya da ƙasar duniya ta daina fidda shuka saboda bala'inta. Haka za ƙaƙaba masu hana zakka. In ka zaɓi wannan, Allah ya kare ka ya kare mu, je ka. Wanda ya ce zai haɗa garma ku sakan masa ƙota.
Wanda ya ce zai gini a samaniya, ku yi masa sharan fage ya yi DBC mu gani. Allah ya kare mu, ya tsare mu. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce suna ce da dukiya fi sarra wa darra. Ka ji sifafin muttaqin kenan ko? To Allah ya samu na da sifar. Kai lissafi. Na biyu, wal kadhimin al ghayza, masu haɗiye fishi, ko ka ce masu kare fishi. Wannan ce sifa ta biyu da ta zo a nan ta almuttaqin. A yi maka abin da zai tunzura ka, ka ce kai Allah na yafi. Ka san fa sai yi da gaske. Haɗa fishi ba ƙaramin aiki ba ne. Ana ba da misalin wani balarabe wajen iya karya fishi, sunan shi Al-Ahnaf ibn Qais. Har akan ce saburun ka Ahnaf ibn Qais. Ahnaf jagoran Larabawa ne, sarki ne na ƙauye. Ya kira walima za a ci abinci, ya caɓa ado irin na gargajiya a yankinsu, kuma ya kira mutane a wani lambu, wata gona tashi inda za ci abincin. To abinci aka zo da shi daro-daro, kwano-kwano, masaka-masakan kwanuka. To sai cikin yara wata yarinya kuyanga a gidan shi ta zo wucewa da abincin inda yake zaune, sai ta ɓar masa da miya a jikin shi. Ga zafin miya, za ka hararo barkono da sauransu misali. Ta yi masa wanka da miya, kuma ba dangar ba ne. Ya fusata, ya ɗaga fuska ya kalli, da ta kalli tashin hankali a fuska ta ce wal kadhimin al ghayz. Allah ya ce masu haɗa fishi, sai ce kash, wallahi na haɗe. Ce tun da kika gindaya min aya ta wallahi ba zan wuce ba. Tarka shi. Da ta ga ta tsaga jini ya fita, sai ta ci gaba ta ce wal afina anin nas. Ai ayat ta ce wal afina anin nas ko masu afuwa ga mutane. Ya ce wallahi na miki afuwa, saboda tayu ya haɗa fishin amma yana ta kafa yana za mu haɗu da kyau. Kinan kaga biya fi ba kenan. Sai ce wallahi laqad afautu anki. A'a, ta ce to ai kuma ayar Allah ya ce a ƙarshe wallahu yuhibbul mai, Allah na son masu kyautatawa. Ce to wallahi na kyautata miki, da yau na mai da ke ma ya ba ta riƙa shi. Shi yasa ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin. Ba kowa ke iya samun irin wannan halin ba sai masu haƙuri. Wayyo, ina ma haka nake, ina ma haka muke. Amma sai da an taɓa mu ka ji kamar mana zuciya faɗa, ashar, zagi, sai na nuna maka ni mara kunya ne. To menene burinka don kai mara kunya ne? To ai kunya riga ce ta mutunci. Ku daina irin wannan magana da Allah. Sai na gaya masa ni ɗan gari kaza ne. To kana da mutanen garin mutanen banza ne kenan? Kuma su mutanen garin da kace kai ɗansu ne ka zalunce su, don ba haka suke ba, kai ne dai ka zama daban. So mu daina irin wannan magana don girman Allah. Allah ya ce masu tsoron Allah nan su ne waɗanda, ina maimaitawa ne ko, wallazina la allazina yunfiquna fi sarra'i, mun ji wannan, wad-darra wal kadhimin al-ghayz wal afina, masu yi mutane afwa. Wallahi musulun kuma Allah yana son masu ihsani. Ƙarƙashin wato ainihin haɗe fishi, mu koma akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, laysa shadidu bis-sur'a, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ku karanta hadisin. Laysa ash-shadidu bis-sur'a, innama ash-shadidu alladhi menene yamliku ghadabahu ko ma dalla yamliku nafsahu, yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ko sake faɗi, qala rasulullah Sallallahu alaihi wasallam laysa ash-shadidu bis-sur'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa ya haddace cikin ku? Karanto ta muje. Karka ce rasuli, rasulu zaka ce. Karka ce li, qala rasul, fa'ili ne, qaidan nahw.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Jamil.
ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب.
Mun gode, barakallahu fi. Wa ya haddace kuma? Da muna son a ringa riƙe karatun ne. Na'am.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli wa sallim alaihi.
ليس الشديد بالسرعة.
Bisur'a.
بالسرعة.
Wato sodi ne, ba fasin araba ne, sod ne. Na'am, ci gaba.
إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب.
Ahsant. Sai kuma anan. Na'am malam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Laysa shadidu. Wa ya rawaito? Daga wani sahabi? To ku riƙe wannan hadisi. Annabi ya ce jarumi sallallahu alaihi ba shine wanda a rigima yana iya kayar da mutane ba, shi ba ne jarumi. Jarumi ba shine wanda kowa ke tsoron shi saboda yana da 'yan sanda da kurkuku, ba shi ba ne jarumi. Ya ce jarumi mai tausan rai lokacin fishi, jarumi kenan. Tirka shi. Saboda fishi mugun abu ne. Kafin mu wuce, 1988 ina birnin Port Harcourt, muka je gidan kurkukunsu da'awa muka je. Mun ƙare sallar Juma'a ne na ja sallar. Muna zaune sai ga wasiƙa aka kawo mana, aka ce a ba liman, aka miƙa min kenan. Sai suka ce malam wannan wasiƙa daga wani daga cell ne wajen aje masu laifi, ana kiransa CC. Na ce menene kuma CC? Wai ashe wanda hukuncin kisa ya haushi ne. Wai ana ce da shi condemned criminal. Ni ban taɓa jin wannan sunan sai lokaci. Na ce kamar ya? Suka ce ai waɗanda ke wannan cell ɗin suna jiran ajali ne kawai a kashe su. Na ce to, a wasiƙar sai mutum yake cewa 88 fa, sai yake cewa don Allah a tambayin masa malam ko Allah zai yafe mai? Na ce kamar ya, ban gane ba. Kuma a taimake shi da ƙur'ani yake karantawa kafin lokacin zartan masa da hukuncin kisa a rataya. Ya Allah, sai tausayinsa ya kama ni, tare da ban san menene ba. To shine da muka binciki sai aka ce fishi ne yayi kisan kai saboda fishi. Shine mahallin shahidina. Kamar yaya? Ashe yana sana'ar fawa ne. Me ma'anar fawa? Ba mai sai da nama ba kenan? Mahauci to. A wata unguwa ana kin Trans Amadi, wanda duk suka san Port Harcourt a lokacin. To ya zo ya kasa nama, sai wani mutum ya zo ya sai nama na ₦5 a lokacin. ₦5 tana nan kuwa? A yanzu tana nan? Baiwar Allah ba ta da kima ko? Mutumin ya sai nama ne farance fa, rance on credit, ₦5, naman ₦5. Akan zai biya shi ina jin rana mai zuwa, sati mai zuwa. Mutumin yana zaune sai ga wannan mutumin da ya ci bashin nama ₦5, sai ga shi ya zo ya wuce ta gaban shi, ya je ya sai nama a gun wani. Ya zai wuce gaban shi kuma zai tafi. Kaga ai da ciwo. Ya ce kai ya haka? Baka biya wannan? Sai ce ba za a biya din ba, ka yi abin da kake so. Shi kuma sai zo wuya. Ya ɗauki wuƙarsa ta fawa ya yi abin da ya yi. Manslaughter. Ashe ka ji dalilin yanke masa hukuncin kisa har suka kai shi CC kenan. To me nake cewa nan? Me ya jawo masa wannan abu din? Amma shi wanda ya ci bashin bai biya ba shi ma dan Allah ya kyauta? To amma shi kuma matakin da ya ɗauka bai girmi laifin da aka yi masa ba?
To kaga ya wuce iyaka. Shi yasa karya fishi na da matuƙar alfanu. Ko matarka ce ta ɓata maka rai, maza maza ka bar gidan. Kawai ka je da Allah ka je ka huce a waje. Aka ce fishi in yi fishi ka zauna, in ya ƙi tafiya ka kwanta. Akwai hikima. In fishe fishi yi alwala, ai shi fishi wato zanzarar wuta ne ta shedan. Kuma wala yutfi'un nara illa al-ma'u. Ko ba abin da ke bice ke kawar da wuta sai me? Ruwa. Tunda kaga saboda hadarin fishi ma akwai sakin da in aka yi a fishi bai yi ba. Karanta Ighathatul Lahfan fi Talaq al-Ghadban na Ibn al-Qayyim, inda ya kasa fishi a zango uku. To kaga nan mun ji wannan, ga wancan hadisi. Jarumi ba shi ba ne wanda ke iya kayar da mutane a rigima, shine mai iya danna zuciya. Abu ya zo maka na fusata, kai haƙuri, wallahi kai ne sarki. Kuma sai ka ga alfanun haƙurin, ko ba jima ko ba daɗe. Allah ka ba mu irin wannan hali. Iyaye ku daina sakin baki akan 'ya'yanku, kai dai tsinanne ne, me zafi haka? Ya za ki tsine ma ɗan da kika haifa? Kuma ana samun wasu daga cikin iyaye mata, Allah ya shirya da suna da irin wannan hali. Ko ka iske su dinga ɗura ashar, sai ka ga yaran suna bin halinsu. Akwai unguwannin da in ka je sai ka jera kamar 'ya'yan arna, zagi buhu-buhu. Gidan ne ya koya musu, saboda ai barewa ba ta gudu yatta kuma ta rufe. Kuma sun ce inda baki ya karkata nan yawo ke zuba, in ka ga ƙasa a tabar makafa ce ta kaita. Araftum? Saboda Allah ta'ala ce mai wal kadhimin al ghaiza, da masu haɗiye, in ka so ka ce karya ko laƙuma fishi. Sifa ta gaba, masu afuwa ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah na son masu kyautatawa. Inda sauran lokaci za mu sake karanta sifofin su na gaba. Ka karanta ko? Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah. Su dai masu tsoron Allah nan su ne waɗanda idan suka aikata alfahsha, a'udhu billah, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, alfasha, ko suka yi abin da su sun san ba abin kirki ba ne, suka yi ƙarya, yaudara misali, zakarullah, sai su wuf su tuna haɗunsu da Allah, sai su tuna Allah, fastaghfiru li dhunubin, sai su yi maza su nemi gafarin zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, yawa ke gafarin zunubi in ba Allah ba kuwa? Babu sai shi. Sannan walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Walam yusirru ay walam yastamirru, ba su doge, ba su ɗore, ba su cije ba akan mummunan abin da suke yi ɗin nan, alhali sun san ba abu ne mai kyau ba. Kenan al-israru ala dhanbi shay'un qabih, bal min aqbah al-qaba'ih. An gane? Mutum ya doge akan laifi. Dan haka malamai ke cewa la kabirata ma'al istighfar wala saghirata ma'al israr. Yau ai ba magana mutum yayi babban laifi in yayi istighfari, ba magana cewa laifi dan ƙarami ne bayan mutum ya doge. So kada mutum yayi israri akan laifi. Abinda na san kasan kisan suka san muka san ba kyau, mu bar shi kawai. Walaysa akhur razanati man tajafa walakin man tashammara lil falahi. Mai hankali ba shine wanda ya makansa jafa'i ba, tuba ne. Tu'aliju bit tatabbubi kull da'in wa laysa lida'i dhanbika min ilaji siwa tadra ila ar-rahmani mahdan bi niyyati khaifin wa yaqin raji بطول تحجد لطلاب عف بليل مظلم والستر داجي لعلك أن تكون غدا حظيا ببلغة فائز وسرور ناجي. إن جمالا mai zuhudu yake cewa kullum kana zuwa asibiti saboda medical attention ka, okay, ka je ka ga likita ciwo. Kullum kana zuwa neman magani gun likita, ayya ka mance wani maganin da ya fi ƙarfin likita, wata cutar zunubinka.
Wannan ba shi da magani illa tantagare tuba kawai. Ta hanyar sallah cikin dare, a dare mai duhu kana zudda hawaye, to ka ji maganin da ba abin da zai maka magani in ba wannan ba. Ya ce la'allaka an takuna gadan hadhiyan, da fata gobe, ai ka san goben da yake nufi, ka zamanto mai cin rabo, bi bulghati fa'izin wa sururi na ji, ka samu bulgha, rabo ka ta fare da kuma tsira. Don haka waɗanda idan suka aikata alfasha ko suka zalunci sai su ambaci Allah, su nemi gafara na zunubinsu. Ba mai gafara zunubi in ba Allah ba, ba su kuma doge akan abin da suke aikatawa, wahum ya'lamun, alhali sun san laifi ne ba. Muna iya samun aya ɗaya ta ƙarshe? Khalas, to lokaci ya cika. Jelar raƙumi. Jelar raƙuminmu ba zai samu shiga cikin abin, sai dai ku bi ni ba shi da idan Allah gobe kamar saura minti 10 ku tuna min. Sai mu sau biyar jelar raƙumi za mu ɗauko don fiye da shekara 20 tsari na ne. A ƙarshen, musamman lokacin muke a Kadpoly a Kaduna, mukan ce jelar raƙumi, sai mu ɗauko sahabi ɗaya mu faɗi labarin shi. Gobe za mu fara da babban sahabi, shugabansu gaba ɗaya, As-Siddiqul Akbar, babban mutum mai daraja, mahaifin mai daraja Aisha, sahabin shugaban masu daraja gaba ɗaya. Don ku ƙara sanin darajar sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.